Wannan shine dalilin da ya sa Sheikh Alkali Salisu Zaria ya daina wato wa'azi yanzu na haka, daga bakin shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa, wato Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda yake ma DW Hausa.
Ko malamin da kake ga yayi wani magana wanda bai dace ba, ai yana da ƙungiya. Wataƙila ƙungiyar tashi ta ji cewa yayi abin da ba daidai ba, kuma zai iya jefa ta cikin damuwa, ta ɗauki mataki a kansa. To ai kaga an samu hanya mai sauƙi. To ba lalle ba ne kowane magana sai an fito an yi magana a media. Akwai hanyoyin da ake bi a ɗauki mataki akan magana, ba kowa zai san wannan ba. In akwai hanyoyin da maluma suke bi su ɗauki wannan mataki, ai sun sauke nauyin da ke kansu. Kamar yadda na faɗa, lalle gwamnati da sauran al'umma, hakkin malami shine ya faɗakar kuma ya yi nasiha, ya ja hankali. Bayan wannan bai da wani abu. Amma abin da tunanin waɗansu shine ya yi ta yin abin da zai iya yi kowane lokaci. Idan har mai mulki ya yi kuskure ko wani mai hali ya yi kuskure, ana jiran malami ya fito ya yi wasu maganganu mara daɗi a kansa. To sai ya zamanto shine malamin da ake son sa. To in ka kama bibiyan irin wannan, zaka koma bautan mutane. Duk lokacin da abin da zai sa mutane su yabe ka shi za ka yi ta yi. Amma yi ƙoƙari ka nemi yardan Allah. Abin nan da nake so in gyara, haka Allah yake so a yi? Dama ai kowace ƙasa ya kamata tana da ƙa'ida, tana da dokoki. Sannan ko ba komai, a matsayin mai wa'azi ko mai karantarwa, wadda ke ƙasa ce da take haɗe da mutane iri-iri da addinai daban-daban, to dole ne a sa ido a ga ƙungiyoyin addinai da masu wa'azi da masu karantarwa suna yin abin da ya dace da dokar ƙasa wanda bai saba ba. Kowane malami in zai karantar ko zai yi wani abu, ya yi abin da zai taimaka wa zaman lafiyar ƙasa, wannan zai taimaka. Ai ba laifi ba ne malami ya shiga harkar siyasa, ya nemi matsayi a harkar siyasa, ai ɗan Najeriya ne kuma yana da wannan 'yanci. Wataƙila ma in Allah ya taimaka, a matsayin shi na malami da ya san hakki da ke kansa kuma ya san littafin Allah, ya san abin da zai zamanto damuwa ga al'umma, in Allah ya ba shi dama ya zamanto abin.